Babban matsalolin da ake samu, su 'yan siyasa kashi 85, 15 ɗai, kashi 85 waɗanda aka zaɓa su ne koyaushe suna barin waɗanda sun ka wahala kansu su sake yin wasu mutane, wai ganin suna iya kawo kansu tunda suna da ƙarfin riga wadda take ta mukami. Ba shi ba ne. Ai an ce ana hwahwar gora tun ranar tahiya. Lokacin da ka yi tare da shi har yaci yana son ka, kuma lokacin da baka da abun kana nema abun, Allah yau ya baka, to riƙa, fara riƙa shi kahin ka riƙa wani wancan. To shine aka rasa a cikin siyasar tahiyar jam'iyyar PDP. Don haka kawai ba ma da shugabanni a jam'iyya, ba ma da waɗanda ma suke ikirarin cewa sun ci zaɓe a jam'iyya. Don haka ba jam'iyyar PDP ke da wannan matsala ba, duka kafatan da APC da waye da waye, duk siyasun haka suke. In zo in taimaka ma in maka rana, ka koma kai mini dare, duk haka aka saba. To babban illar da aka samu kenan. Ni ban so in yi wa magana cikin azumi ba, na so bayan sallah. Wallahi wallahi, idan siyasa duk gaba ɗaya ba a gyara ba, kana ga APC, kana PDP, mutumin da ya taimaka ma, ɗauki wani abu ka girmama shi, sa'an nan ka bi wani. Ai abin da ya roshe wannan gwamnati 2023 wadda Allah ya ba mu ita, aka kawo mata wanne mu da ke faɗa mashi gaskiya. Ofis na fati na jam'iyyar PDP ce aka maishe ni, kuma ni ci gaba da zama, kuma ni ci gaba da ba. Lokacin da muka yi faɗa har yace a anshi mota wurina, ai cewa ne a diba ƙasa, bai diba ƙasan ba, ya zo ya yi.